Madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin na wato sharhin jaridu, wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mutum farkon shirin, kun da muka karanta muku wasu kanun labarai daban-daban. Kana yanzu kuwa za mu shiga zagaye na biyu, wato tattaunawa da bako, inda shirin ya karɓi bakoncin Honorable Umar Musa Gital, wadda yake masani ne akan tattalin arziki kuma mai sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum, wanda yake ba bako bane a dukkanin shirye-shiryenmu a wannan gida. A Honorable, barka da shigowa cikin shirin. To alhamdulillah, bari mu fara da labarin da yake fita daga jihar Kano, inda wasu matasa a karamar hukumar Rano suka kashe wani wato jami'in DPO da kuma kona police station, wadda hakan ya jawo abubuwa da ya gasu da dama. Shin a iya cewa irin ɗabi'a ko kuma irin wato tarbiyyar da yake faruwa a kudancin ƙasar nan shine 'yan arewa suka fara kwaikwayo, dangane da har za su iya suna da wani za su iya kashe DPO, ana cewa za ka ji yara ƙanana suna cewa a bai mutu ba, ja ƙarisa shi da dai makamantansu, wanda har ya jawo bayan isa su asibiti aka tabbatar da mutuwar DPO din? Me za ka iya cewa kan wannan abu?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Da farko za mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Idan masifa ta zo ba a murna, sai dai ka roki Allah tsari, wanda kuma ta shafa ka roki Allah ya kare su, kai kuma da bai shafe ka ba ka roki Allah kada ya shafe ka. Wato idan muka ce za mu ci gaba da goyawa 'ya'yanmu baya suna abin da suka ga dama, to mu kuma za mu ga abin da ba mu so ba.
Gaskiya ne.
Idan aka ce yara za su je su kai hari har su kashe jami'in tsaro mai kula da wannan karamar hukuma kuma su yi murna, to abin da zan fara roko shine zan roki jami'an 'yan sanda don Allah kada su mai da martani, da kada su ɗauki laifin wani ya shafi wasu, su yi haƙuri. Muna ba su haƙuri a madadin iyayen yara da sauransu, don ba sun je aikin kansu ba ne, sun je ne don tsaron lafiyansu da dukiyoyinsu. Idan za a samu yara da ba su san gobe ba, ba su san menene jiya take ba balle gobe, su je su ɗauki doka a hannu su jawo fitina da zai iya karewa akan iyayensu da su kansu. To muna roƙon jami'an 'yan sanda don Allah su yi haƙuri. Kuma shi mai martaba Sarkin Rano, Sarkin Rano din, ya tabbata an kama waɗannan yaran da su suka yi wannan aiki, an miƙa su domin a hukunta su daidai da laifin da suka aikata. Kuma ina roƙon kada a sa siyasa a ciki, don idan ta shafi al'umma, kada mutane su dinga ɗaukan harkar tsaro kullum suna sa siyasa a ciki, zai iya zama babban matsala. Wa'innan yara a kama su a hukunta su. Wa'inda suke da hali a cikin wannan karamar hukuma su taimaka su gina ma 'yan sanda wannan gurin, su taimaka su biya damejin motocin da aka yi. Wa'inda Allah hore musu masu kuɗi ne kuma 'yan wannan karamar hukuma, su taimaka su yi waɗannan abu. Kada su bari cewa jami'an 'yan sanda su yi da kansu, su su taimaka su yi waɗannan abu domin tsare gaba. Don na tabbata akwai masu tausayi a cikinsu, kamar shi Auwalu Rano mutum ne mai tausayi, kuma na tsammani ba zai ji daɗin haka ba. Duk waɗanda suke Rano ba wanda baya cin albarkacin dukiyarsa. Kada ya bari wasu zaune gari banza, matasa da ba su san menene gobe ba suke yi. Duka laifin mu iyaye ne. Son 'ya'yan namu ya kai wani matuka da ba ma iya ganin cewa ga laifinsu. In aka ce ga laifin yaro, sai ka ga ko uwa ko uba yana neman kare wannan laifin maimakon ya tackling wannan laifin. Mu da muka tashi, iyayenmu da suka haife mu, wallahi tallahi ko tsuntuwa kai sai ka je ka mayar inda ka ɗauka. In aka baka kyauta, sai ma'aifiyarka ko ma'aifinka ya je ya tabbatar cewa kyauta aka baka, kuma su ƙwace, saboda ba su yadda ka san daɗin kuɗi ba a wannan lokacin. In aka ganka a tukuban tsire, aka ganka aka ga ma'aifiyarka ko babanka ko aminin ma'aifin ko wani makwabci, aka ganka gurin tukuban tsire kawai, sai an hukunta ka. To yau ya zama na ɗa ƙaninka ba zai bugi ɗanka ba, uwa ko ta hana ko kai ka hana. Ƙaninka da kuke uwa ɗaya uba ɗaya wai bai isa ya hukunta ɗanka ba. To mun zo wani yanayi ne wanda wasu suke kira cewa yaran Indomie, wanda yara ne da suka tashi Wallahi wani yaro ma baya kiran sunan babansa ma fa, ba wai daddy din rashin kunya ba ne, daddy din ma'aifi kenan. Why not ka ce babana? Zaka ji yaro yana ce baban suwa ne. Mu kuma mun tashi duk baba a unguwan babanka ne, baba ne kawai. Sai dai ka ce baba mai bulala, baba na zaure, baba mai kaza. Baba baba ne kawai. To yanzu mun tashi wai baka isa ba, wai ana cikin wayewa ne. Mu ma nan da ɗan sauƙi fiye da Turawa. Yaro zai wai in uwar shi ta masa fada, ya ɗau waya ya kira 'yan sanda su zo su kama uwa. Wai an shiga ra'ayi, an shiga rayuwarsa.
Haƙƙinsa.
Wai hakkin yara ne. To hakkin yara ya fi na addinin Musulunci da yake kare tun kana ciki, ya kare maka hakkinka har ka fita duniya. To an zo an bar yara sun girma irin girman agwagwa, yara a gaba, uwa a baya, su suke gaba suke jagora, uwar take bi. To haka aka zo aka zama. Amma tun da wannan masifa ya faru, muna roƙon Allah ya tsayar haka. Ina roƙon kuma mai girma gwamnan jihar Kano, tunda yana daga cikin gwamnoni da ke da tunani, suke da tausayi, ya yi tunani, ya yi tausayi, ya taimaka ma waɗanda abun nan ya shafa, kuma a bar 'yan sanda su yi aikinsu, amma 'yan sanda kada su wuce gona da iri, su tabbata waɗanda suka yi wa'innan laifin su aka kama, a hukunta. Ni ban goyi bayan cewa kada a hukunta su ba, a hukunta su. Duk yaron da aka samu da hannu a ciki, a hukunta shi don ya zama wani gaba Darasi.
darasi.
Don in an bari, gobe za su yi wannan, su ce ai sun yi wanda ya fi wannan, kuma ba abin da aka musu. To a hukunta su. Amma duk abin da yake, ina roƙo mai martaba Sarkin Rano da shi ciyaman na karamar hukuma da marigayi DPO, Allah masa rahama, su yi ƙoƙari a tabbata an hukunta yaran nan, kuma a kwantar da hankalin mutane. Ina tsammani a tarihi ba mu taɓa samun cewa a Rano an samu irin waɗannan abubuwa ba, ba mu taɓa ji a tarihi ba, don ba su taɓa zama cikin wani abun da za a ce suna gudun hijira ba. To ba ma son su samu, don a Borno daga haka aka fara, daga caji office.
Kwarai da gaske.
Ya zama na yanzu Borno ta gagara, wanda ba su san gudun hijira ba sun sani. Mu ba za mu ce wai alfahari ba ne, ba abin alfahari ba ne. Mu da muke karɓar hukumar Tafawa Balewa mun san menene masifa.
Subhanallah.
Mun san menene rashin zaman lafiya. To ba ma bukatan wasu su samu irin wannan. Mun san illan da rashin lafiya, rashin zaman lafiya ta mana. Mun san illan da rashin zamantakewa ya kawo mana, kuma sanadiyan mutum ɗaya, sanadiyan irin waɗannan da kake gani kaman ba wani abu ba ne. Amma muna roƙon rundunar 'yan sanda ta ƙasa ta yi haƙuri, barnan da aka mata, wa'inda Allah ya hore musu a gurin su samu su gyara, ta yi haƙuri, amma a kama wa'innan yara a hukunta su. Ba mu goyi bayan a bar su ba.
To Honorable, mu duba labarin nan da yake cewa da aka rawaito a Daily Trust, aka ce awanni kaɗan kafin a fara watan ainihin taron NEC, FCTA ta rufe headquarter PDP. A wayansu jaridu kuma an ce ba hadda FIRS, ita kuma FIRS ta fito ta ce ita ba abin ta bashin ko sisi. To sai kuma wayansu ke zargin watan shi Wike ya yi haka ɗin da gangan ne. Shin ya kake kallon duka wannan al'amari?
To Hajiya, wannan abu ya zama siyasa. Laifi ne ka ki biyan kuɗin ƙasa. Babban laifi ne. To kuma wannan organization ne, party ne. Ba mutum ɗaya ne zai iya biya ba. Amma yadda na karanta a rahoton, ainihin gurin ba na party ba ne, haya take yi. Akwai ainihin mai gurin. To shi mai gurin, ina tsammani a letan da na karanta, shi aka yi serving ɗinsa cewa ya biya. Ba yadda za ka yi a ce shekara 28 baka biya ko sisi ba, kuma ba shekara 28 PDP ba su a biyan ka, suna biyan ka. Ya kamata a ce kai kana biyan waɗannan kuɗaɗe. Yanzu kai kasa aka embarrassing ɗin jam'iyya. Jam'iyyan ya kamata ta yi ƙaran shi landlord ɗinta, bai kamata ya sa a embarrassing ɗinta. Amma ta wani gefen, idan Wike ɗan jam'iyyar ne, idan yayi ne saboda cin mutuncin jam'iyyar, bai kyauta ba. Ba yadda za a yi ka zo ka ci mutuncin jam'iyyar da ta haife ka. Tun da aka shiga demokradiyya nan a jam'iyyar kake har yau, Abin da kake ci a FCDA sanadiyan wannan jam'iyyar ne dai. To bai kamata kuma ka wulaƙanta ta ba. Duk mutumin da ya wulaƙanta ma'aifiyansa ko ma'aifiyarsa, ƙarshen shi baya yin kyau. To bai kamata ka wulaƙanta jam'iyyar da ta ɗaga ka ba, in dai ya yi shi da siyasa. Magana na biyu wanda kika ce hukumar karɓan haraji na ƙasa wanda take ce wai ba ita ta biya, a IROS tana da rasuka ne da yawa. To wasu daga cikin rashinta shine ya shafa, ba ma headquarter ta ba. Wasu daga cikin rashanta da nata ne shine ya shafa. To amma in sun ce sun biya, ba wanda zai zo nan mu karyata su cewa ba su biya ba. Akwai gurare da yawa. To amma na samu labarin watakila an ce shugaban kasa ya sa baki a kai, ya ce a daga abin zuwa Kwana 14, kuma a penalty din a biya, don ba shi da dokan da zai ce kada ka biya haraji.
kwana 14.
Ba shi da wannan ƙarfin, amma yana da ƙarfin ya yi a madadinka, ya nima maka alfarma. To yana da wannan power a tsarin mulki, yana da dama. Ko fursuna aka sa ka a gaban alkali ne, bai da dama ya ce a daina shari'anka. Amma in alkali ya yanke hukunci ya ce je ka fursuna, to yana da dama a tsarin mulki ya ce ƙasa ta yafe maka. To wannan ɗagawa da shugaban ƙasa ya yi, a wa'inda abun ya shafa su yi ƙoƙari su biya. Kuma in baka samu hali ba, doka ya baka dama ka je ka same su ka ce ba ni da, saboda yanayin halin da ake ciki a yanzu ba ni da shi, amma a ɗaga mini lokaci zuwa kaza. Babu wanda zai ce me yasa zaka dole sai ka biya. A dole ne sai ka biya, amma in baka da shi ka je ka nema, don kuɗin ƙasa ne. Waɗannan ayyuka da ake yi a cikin babban birnin tarayya da wa'innan kuɗaɗen ne za a yi. Ba wai birnin tarayya tana da injin buga nata kuɗin ba ne. A'a, waɗannan harajin da waɗannan kuɗaɗen shine za a samu a yi wannan ayyuka. Amma shi babban ministan birnin tarayya kada ya yarda ya sa siyasa a ciki. Idan ya sa ko da manufan wasu yana so ya wulaƙanta wasu, to bai kyauta wa kansa ba. Asali ma jam'iyyar da ya fito, jam'iyyar da ta fito, mutum ne kamar da ma'aifinsa ne, ka ce za ka wulaƙanta ma'aifinka, to ba za ka ga abin da kai ma za a wulaƙanta ka. To kada ya sa siyasa a ciki. Amma idan su ba su biya ba, abin kunya ne yau a ce jam'iyya kamar PDP a ce bata biya ba. To sai aka gano cewa ba laifinta ba ne ba, ita jam'iyyar ba ta da laifi, wanda yake bai ba su hayan guri shine mai laifi. Idan jam'iyyar ta nutsu, ya kamata ta yi karan shi landlord ɗinta, don ya sa embarrassing ɗinsu. Ba ƙaramin asara suka yi a waɗannan kwanakin da za a aka rufe musu ba. Don haka in dai su suna biyansa, why not ya biya? Tunda ba yadda zan yi ina haya a gidanka, ka zo terminate rent ka ce wai kuɗin ƙasa ba za ka biya ba, kuma ni ina biyan ka kuɗin haya. To dole ne ka ɗauka ka biya, don kada a yi embarrassing ɗina a kulle mini gida, alhalin ba laifi na ba ne, laifin mai gida ne. To tunda mai gida bai biya ba, su jam'iyya sa kamata ko su maka shi kotu, yaushe ne zai sa a embarrassing ɗinsu, ko kuma ya yi ƙoƙari ya biya duk da waɗannan penalty. Na ji daɗi da shi shugaban ƙasa ya yi quick domin kafin a zo wasu su masa fassara da ba shi ba ne. Wasu ma sun fara ganin cewa kamar shi ne yake tura hura wutan abin, wanda ba haka ba ne. Kuma ya ishi ga kowa ya sani cewa fa doka za ta iya aiki akan kowa, amma Wike ya yi ƙoƙari kada ya yadda ya sa siyasa a ciki. In yayi ne don wulakanta jam'iyyar PDP, bai kyauta ba, kuma ba wa PDP ne bai kyauta, bai kyauta wa kansa ba ne. Yau in ina aboki da kai sai naga kana wulakanta ubanka, to zan ja baya da kai. To mu a APC to za mu fara ayin tambaya a kanka, tunda wanda ta rene ka kana wulaƙanta ta, to mu da muke APC to za mu ce mu yi hankali da wannan. Ba yadda za a ce wani ya zama mungun malami ta wajen mata a Kano da take waƙa, kai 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 yanka kai rabo, kai da kafa duka naka ne, tumbi ma naka ne. To iri shine Wike yake so. Yaushe zaka ce kai kana can amma kana son da kai da kafa da ku menene a ce naka ne? To idan ya aikata wannan da niyyar siyasa ne, to mu ma a jam'iyyar mu a yi hankali da shi.
To baya ga wannan, mu kalli batun abubuwa guda biyu ne, amma da wani fara da na farko mu kalli Dr. Ahmad Gumi, yanda ita idan mu kalli hajjin shekarar 2025, hukumomin Saudiya sun dakatar da shi, sun ƙi yadda masa ya shiga mata ƙasarta, wanda tuni ma ya dawo Najeriya, wanda ya ce ya jinjina hukumomin Najeriya inda suka shiga suka shiga suka fita, wanda suka ce za su tabbatar da menene ya ja waɗannan ƙorafe-ƙorafe da makamantansu, wanda ya dace zai je cigaba da harkokinsa na kasuwanci da da'awa da noma da dai makamantansu.
To.
To, da farko harkokin tsaro ne, ba za mu shiga ba, amma tun da ka yi tambaya kai dole za mu yi magana. In ba a manta ba, shekarun baya da suka wuce yana can, sun taba rahotanni ya rawaito cewa sun tsare shi.
Lokacin da yake rayuwa
Mai girma tsohon mataimakin shugaban kasa na wancan lokacin Namadi Sambo, aka yi ƙoƙari aka dawo da shi. To ba mu san sharuɗan da aka yi ba, tunda ba za ka faɗi abin da baka sani ba, ka faɗi abin da ka gani. To amma ni ina gani a wannan ana tunani na ne.
Hasashen ka ne.
Yawa, ni ina gani ya kamata mu ma gode wa ƙasar Saudiya, mu yaba mata, mu gode mata.
Tofa. Saboda me?
Domin inda a yau an ce yana sauka ta kama shi, ta je ta kai shi kurkuku, ta je ta kai shi ta yanke hukuncin abin da take zarginsa, ta yi embarrassing ɗin ƙasa, ta yi embarrassing malamin da muke mutunta shi. Kai, ni na fi mutunta ma'aifinsa fiye da shi, don ina da saɓani a wasu abubuwa, ra'ayi game da shi. Duk da saɓanin da nake, ba zai hana ni ba zan masa adalci ba. Amma yau ni in za a ce wane ne sahabi da na gani, zan iya ce ma'aifinsa, domin shi ne wanda ni na yadda cewa malami ne cikakke, baya shiga harkokin siyasa. To amma shi wannan yakan wuce wasu gona da iri. Ni ina adawa da shi na farko shine maganan Fulani. Maganan Fulani nan, ni ban yadda irin da shi yake ci a yi sulhu, a yi kaza da su, a yi kaza da su ba. Na wannan gurin ba ne yadda da shi. Amma wa'azinsa na haɗa kan al'umman musulmi ina yadda da shi. Mutum ne wanda yake so da ya tafi Iran kamar ƙasar nan za ta fashe, me zai kai shi, me zai, kamar ya je wajen kafirai. Amma yau Papa Roma ya rasu, dukkan malamai da shugabannin addini, shugabannin ƙasashe na musulmai sun halarci gurin, bai zama abin magana ba. Ƙasar Saudiya ta gayyaci dukkan malamai, kowane ƙungiya kake, da su 'yan shi'an da su mai an haɗu, amma bai zama abin magana ba. Kawai tafiya Iran ya yi, ya zama na aka yi ca a ƙasar nan kamar wanda ya je fadan Fir'auna. To waɗannan shi yana da ra'ayi na sassauci, ra'ayi na son haɗin kan ƙasa, kuma in ka lura da shi ba mutum ne mai fitina sosai ba. Amma ni a hangena, ƙasar Najeriya ta gode wa ƙasar Saudiya da bata wulaƙanta shi ba. Daga da yana sauka suka kama shi, aka ce an yi da shi wajen 'yan sanda, daga nan an kai shi kurkuku, daga nan an kai shi kotu, daga nan an yanke masa hukunci. Don su ba irin namu bane, a shekara 10 ana shari'a ɗaya. To mun gode musu ta wannan. Ko ma menene, akwai abin da yasa suka yi haka, ba za su taɓa hana shi aikin ibada ba. Kuma wasu su dinga ce siyasan duniya ne don yana yawan sukan gwamnatin Saudiya, yana yawan, ai ba shi kadai bane malamin da ke sukan su, ga su nan sun tattafi. Akwai kasan da ba ta shiri da Saudiya irin Iran, amma ai gashi ba a ce sun hana alhazan Iran zuwa ba, gashi nan suna zuwa. Wannan ba shi bane asalin abu. Kasar Saudiya ta san menene, shi karan kansa ya san menene, gwamnatin Najeriya ta san menene. To dole mu a nan, kafin wasu 'yan acaba masu malaman social media su hau, wa'inda idan kai wai sai in kai magana ma sai su ce wai kai fa ka bar abin ka fara shiga gonansu. Yanzu misali in ce mutane, jama'a ji tsoron Allah, Allah fa bai son ƙarya. To sai malaman social media ya hau social media, to wannan Umar Gital ya bar siyasansa ya shiga gonanmu, wannan gonan malamai ne. Kaman Allah ya ce kai kada ka ce kaza sai su. Menene gonan ku a gurin? Yau don na ce a ji tsoron Allah, shikenan sai ku ce wai wani fa ya bar abin da ya kamata ya shiga gonan mu.
Saboda kai dan siyasa.
Kai dan siyasa ne. Amma su in ka ce wai malami kada ya shiga siyasa, sai ce ka gaya mana dalilin da zaka ce malami kada ya shiga.
Nasiha ka musu.
Ka ce ma kawai yanzu in zo in ce ku kira ni in ce mutane ku ji tsoron Allah, Allah fa zai tambaye ku abin da kuke yi.
Ba ma da malaman kake.
Ba ma da malaman nake, zaka ga malaman social media za su hau Su yi sha wani a mambarin Juma'a, akwai wani dan siyasa yana shiga gonanmu ya tsaya iyakansa.
sun yi ca.
Soja ne fa suka ce wai ya je Sambisa, ya je ya yaƙi, wai kada ya shiga gonansu. Izalan da suke magana a kai din, dan uwan mu Sama'il Idris soja ne, shi ya kafa ta. Amma sun zo, malami ne fa ya ce ga wa'inda suka karɓi musulunci a kuma hakkin wannan mutumin ne, amma ta ya ce masa wai me ya haɗa soja, wai kuma ya zo kashe shi ne, me ya haɗa soja da wa'azi?
Menene soja zai je ya ce wai za a yi, zai yi wa'azi, ya je can ya je ya kama Falalu Turji, ya je can Sambisa, nan ne aka ɗauke ka?
A'udhu billah.
Wa'azin an ce wai mutumin da shi bai kira kansa malami ba, ina ɗan fim ne da suke zaga, ana ce masa Baban Chinedu, ya zo yana debate da waɗanda su ba su isa su yi ba.
Lalle dai kam.
Kada su ɗauka kamar duk wanda yake harkan siyasa ko yake wani harka ba malamin addini ba ne. A'a, bai ɗauki wannan ba ne ɓangaren. Yawanci akwai ilimin addini, jinka kawai suke yi. Amma ni abin haushi shine wai a ce don ka ce a ji tsoron Allah, a bauta wa Allah shi kadai, sai malamin social media ya hau mambari, kai ka riƙe harkan siyasan, kada ka shiga gonanmu, wannan gonanmu ne. A don na ce a ji tsoron Allah, shikenan na ce wani ka yi alwala kafin ka yi sallah, shikenan na shiga gonanku? Ai duk abin da za ka yi, ka tsaya ka ji tsoron Allah.
Kwarai da gaske.
Duk inda mutum yake, wallahi yana da amfani. Duk inda, tunda Allah ne yace ya karrama bani Adam, duk inda mutum yake yana da amfani. Kada mutane su dinga ɗaukan abun suna mai da shi abun nan. Bari dawo kan maganar da ka faɗa. Shi dakta, idan shi ya san menene, don Allah kada ya buɗa ya bari mutane su hau su yi ta faɗin abin da bai kamata ba. Akwai alaka mai ƙarfi tsakaninmu da ƙasar Saudiya, kuma alaka ce da ba za mu yadda ta tsinke saboda mutum ɗaya ba. Ba za mu yadda ta ko shi shugaban Saudiya bai isa ya hana musulminmu zuwa aikin hajji ba, domin ba aikinsa ba ne, Allah ne ya umarce mu. Baka isa ka hana mu zuwa masallaci ba, wannan Allah ne ya ba mu dama.
Na ga Fatima kamar kina da
Ai, Honorable, akwai wani labarin da yake cewa Bankin Duniya tana matsawa Najeriya don ƙarin haraji a kan dala 150 da suke bin Najeriya. Shin kana ganin bankin duniya Najeriya za ta ƙara wannan harajin? A iya harsashen ka?
To ai shugaban mu ya zama kamar wakili ne na Turawa. To idan Turawa suka faɗi abu, yana gani kamar kawai shi ne. Don da yake kafin su faɗi wannan magana, sanda suka fito da wani magana cewa sun yaba masa ya biya basussuka. To suna son su cimma wannan burin ne, saboda in suka sa wannan, to za a ga ai akwai wani abun da yake so ya yi. So suna so su cimma wannan burin su ne. To amma abin da baki gane ba, hajiya, shi wannan shugaban kasan mutum ne mai jin shawara. Kullum in na faɗa a nan, wasu za su buga waya su ce wa to wani irin jin shawara, yaya yake haka? Yanzu ko kwanan nan da ya tashi sake appointment, inda aka fi kokawa cewa ya danne, nan ya zuba duka 90% na appointment din. To kenan ya yarda da wancan shawaran da aka bashi, sabanin mai gidanmu Buhari. Shi kuma duk abin da za ku yi, ku yi, ba zai yi ba. Inda ya kafe ne ya kafe, amma wannan yana jin shawara. Kin ga da aka koka ya ji shawara. Yanzu IMF in ta fito da waɗannan bankin lamani, masu ba shawara suka zo suka ce ranka daɗe, kada ka je, to zai fi bin namu din, domin shi mutum ne mai jin shawara. Amma kafin su yi, sanda suka zuga shi, sai suka ce ai ya biya basin na nawa ne, yanzu Najeriya ta fita daga cikin wannan. To ba wannan dama suke so su cimma ba, a'a, wannan abin da suke so su faɗan, ƙarin harajin ne suke so, domin ba ƙasan da IMF ta sa har ta ci gaba. Duk ƙasan da kaga ta ci gaba, to ta fita daga waɗannan shirmen. Ba yadda za a yi ka zauna wajen shirme suna cutar da kai, kuma kai kana gani kamar suna son ka ne. Ba mungun abu ka zauna da mutumin da makiyinka ne kana ce masoyinka ne. Kai baka sani ba, kafin ka ankara ya maka illa. To shine wannan abin da muke ciki. Ki gaya mini ƙasa ɗaya, hajiya, da aka ce World Bank ko IMF sun taimaka mata har ta ci gaba. Babu, babu ƙasa ko ƙwaya ɗaya. Amma ƙasan da ta bijirewa IMF, ta fuskanci damuwan gabanta, su suke ci gaba har yanzu. To don haka mu ba za mu yadda shugaban ƙasar mu su zuga shi ya je sake karɓo wani bashi su lafta mutane haraji ba. Harajin nan ya ishe mu haka, domin haraji fa yana da kyau. Ƙasa ba ta tafiya a ce mutane ba su biyan haraji. To an ɗora mu a wannan tuntuni, kamar yadda aka ɗora mu a aikin gwamnati. Duk duniya gwamnati ba ita take ɗaukan ma'aikata ba, kamfanoni ne suke ɗaukan ma'aikata. To su IMF da World Bank sun kashe mana wutan lantarki, balle kamfani. Ko fiye wata kake baka saka ɗauki mutum uku ba, saboda me zaka biya su? Kuɗin duk ya tafi a kuɗin wuta. To in kamfanoni aka kashe su, to muka dogara cewa wai a aikin gwamnati za mu yi. Gwamnati yanzu kamar su America, su Germany, su China, in ka ga mutum ma'aikacin gwamnati, police ne, soja ko wani jami'in tsaro dai, amma duk sauran kamfanoni ne.
To kamfanonin nan da aka kashe su a nan ƙasan, kowa yanzu mutum yana aiki a kamfani sai ka je yana roƙon ya samu aikin gwamnati, saboda can ba abin da za ka yi, kuɗin kawai za a ɗeba a baka. Ka je wani ma'aikata za ka ga minista, masu aiki a jikin ministan nan sun kai mutum 30, kuma a fayil guda ɗaya da zai sa mata hannu. To riban nawa gwamnati za ta yi a ciki?
Na'am. To baya ga wannan, honorable, mu kalli abin da shafi shi wato speaker Najeriya, wato Honorable Tajudeen Abbas, inda ya janye kudirin batun da ya kawo na cewar ya kamata a tilasta duk wani ɗan shekara 18 yin wato jefa ƙuri'a a lokacin zaɓe, wanda ya ba da misali da ƙasar China, su Singapore, su Malaysia da dai sauransu. Me za ka iya cewa bayan janye wannan kudirin?
Ai jan yawan ya zama masa dole ne. Ai kana neman ma a dada bijirewa kenan.
Na'am.
Ai akwai dukan da za ka yi wa yaronka a ce kai kana son ka kashe shi ne don kai ka haife shi, kai ka halice shi ne. Duka ne kai wa ɗanka kawai, makwabta da mutane za su ce kai habawa ne, so kake ka kashe shi. To irin wannan magana shine irin na speaker. Halin da ake ciki yanzu, dan Najeriya ne zaka sake ce wai a tilasta masa zaɓe bayan harsashe na nuna cewa 2027 ko kuna ribibin zuwa abin nan, 'yan Najeriya ana ganin ba za su fita zaɓe sosai ba. Tun daga zaɓen Buhari na farko, na biyu, na uku, rage fita ake yi, rage fita ake. In ba haka ba Tinubu ya ci da miliyan 8, ko waɗanda suka yi kuri'a a Kano kawai sun kai miliyan 8, da bai samu ko miliyan 8, amma ka ji mutane ba su fita, ba sa fita, mutane ba sa fita, ba sa fita zaɓe. To ka lallaba waɗanda suka yadda za su fitan su fita, ba wai ka tilasta su ba. Wallahi in kai haka, ai akwai wanda suke so su tafi fursunan ma, ba fursunan kake so ba, suna son wallahi su je don su samu abinci ko da sau ɗaya ne su ci. Ka zo ka ce wai zaka kawo wani doka, ai su China da su ina da yake fa su Malaysia, su Singapore, ai suna jin daɗin dimokuraɗiyyar ne, suna jin daɗin mutanen su ne. Amma kai ka zo an san ka a Tajuddin, baka da ko gida a Abuja, an zo sun ga ka mallaki gidaje, kuma ka zo ka ce musu su fito su sake baka waɗannan dama ka mallaki gidaje. Ai ba a yin abu da za ka zo ka yi wanda za ka tilasa wa mutane cewa su yi. Dole ne a tsaya a ce duk abin da za a yi a ƙasar nan ya zama na dokan ba ya zama na tilasa wa talaka ba ne. Da movement ka ce za ka tilasa wa talaka, to wallahi asara za a yi. Gara ma ka bar cewa talaka ya fita in yana da ra'ayi, wa'annan da suke hannu a lallaba su samu su iya yin zaɓen. Kada ka kawo dokan da za a zo kamar a Gomben ka a ce kuri'un da aka samu ya zama kamar kuri'un Bayelsa, a ce mutane 20,000 ko 10,000 ne suka fita suka yi zaɓe, alhali ana son 300,000, 200, a ce mutum 2,000 ne suka fita zaɓe. A lallaba mutane su fita su yi zaɓe, ba ka tilasa su ba. Don ka tilasa ɗan Najeriya a yanzu a halin da suke ciki sun kawo wuya, lallaba su ake yi. Ba yadda za ka yi ka zo ka tunzura su, ka lallaba har su samu su fita wannan da kake tunanin za su fita. Idan ka ce wai za ka kawo wani doka, to ai dama a shirye suke, gara da zaman su hakan nan, gara ka tura su a fursuna don ko za su samu su ci abinci.
Na'am, tare da lokaci na ganin Fatima mu je mu.
To masu kallon mu, a daidai wannan lokacin za mu je huta ɗan takaitaccen lokaci. Idan muka dawo za mu ba ku damar shigowa domin ku tofa albarkacin bakin ku. A dakace mu.
Mu ne Kaftan TV Hausa, duniya a tare da ku, gidan talabijin ɗaya tamkar dubu, Wanda ya dukufa dare da rana sannan ya jajirce wajen tantance tare da tankaɗo muku sahihan labarai a ciki da wajen Najeriya. Kana kuma ga ƙayatattu da nagartattun shirye-shirye kala daban-daban domin nishaɗi, kashe kwarkwatar ido da kuma sanin halin da duniya ke ciki a ɓangarorin rayuwa daban-daban. Ku ci gaba da kasancewa da mu a cikin wannan shiri na sharhin jaridu domin bibiyar halin da Najeriya da ma duniya ke ciki, inda shirin kan gayyato masana da ƙwararru domin fashin baki wajen feɗe biri har wutsiya tare da buɗe layukan waya wajen baku damar shigowa cikin shirin domin ba da taku gudumawa a kwanakin mako daga Litinin zuwa Juma'a da misalin ƙarfe 9 na safe agogon Najeriya da Nijar, ƙarfe 8 agogon GMT da Ghana. Tirƙa shi wani kaya sai amale. Sharhin jaridun na zuwa muku ne akan decoder Star Times, Nicomsat, Niger TV app tare da zaratan ma'aikatanmu da suka hada da Umar M. Gombe, Abdul Fattah Hassan, Fatima Muhammad Mudi, Yusuf Shehu Likoro, Aliyu Muhammad da kuma Rabiu Mahmud. Bugu da ƙari, za ku iya bibiyar mu a shafinmu na YouTube da kafofin sada zumunta na Twitter wato X da Facebook, Telegram da Instagram. Ku ci gaba da kasancewa da Kaftan TV Hausa. Duniya a tare da ku. Mu ne Kaftan TV Hausa. Duniya a tare da ku. Gidan talabijin ɗaya tamkar dubu, wanda ya dukufa dare da rana sannan ya jajirce wajen tantance tare da tankaɗo muku sahihan labarai a ciki da wajen Najeriya. Kana kuma ga ƙayatattu da nagartattun shirye-shirye kala daban-daban domin nishaɗi, kashe kwarkwatar ido da kuma sanin halin.
To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin namu na sharhin jaridu wanda yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. Ha ila yau dai muna ƙara taya yara murna na wannan rana da ake ce musu ranar yara ta duniya ga baki ɗaya, wanda Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware na cewar a yau ne ake murna da kuma bikin wato ranar yara, tare da fatan yara yau suna samun kulawa wanda za a ɗauke su a tafi da su wurare a ɗan sai musu biskit da menene da dai makamantansu. Mu da nan birnin tarayya Abuja akan ɗauko yara gidan marayu marasa galihu wane ne, a je a sai musu abinci da wasu wurare a wadata su da dai makamantansu. A honorable, barkanmu da dawowa.
Barka da.
To alhamdulillah. To masu kallo, a dukan lokacin naku ne, ga ma kira na farko a cikin shirin. Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
To Plato, barka da shigowa.
Haka yake Malam Abdul, an tashi lafiya?
Lafiya galau, menene gudumar ka a cikin shirin?
To kai tsaye ba zan yi magana duk wannan shirye-shiryen haɗaka ko coalition da duk ake magana yin ta. Wato kiran da zan wa musamman jagororin irin su Atiku, irin su Nasir El Rufa'i da su Peter Obi, dan Allah dan girman Allah da su shugabannin jam'iyyun da ake ganin za su shiga. Mu cire son shugabanci a gaba. Da yau cire son shugabanci shi zai sa duk wani zato da muke wa ƙasar nan ya tabbata. Yau Malam Abdul, a matsayina na ciyaman na riko na jam'iyyar PRP, na riƙe sakataren jam'iyyar na jiha. Yau in zai kasance haɗakan nan za ta yi, za ta ci gaba domin a cire 'yan Najeriya daga cikin ƙunshi da suke ciki. Yau in zan rasa matsayi a jiha ko a ƙaramar hukuma ko a ward, don haɗakan nan da ci gaba, wallahi ina maraba da ita 100%. Amma kusan abin da yake damun mu, mutum ya ce sai ya riƙe sakatare, ko mutum ya ce sai ya riƙe ciyama, ko ya ce sai ya riƙe wani ofis, to tsakani da Allah shi zai kawo tafiyar na kasu. Kuma duk da za a turo munafukai da marasa tafiyar, to muna fatan Allah duk wata damuwa da zai kawo wa talakan Najeriya Allah ya kawar mana. Duk wani abu da zai kawo farin ciki wa talakan Najeriya Allah ya tabbatar mana da shi. Malam Abdullah, kai da babban bako, a wuni lafiya.
To muna godiya. Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Malam Abdul Fata da kai da Honorable da kuma Malama Fatima, barkanku da
To mutane Eko, barka da shigowa.
Masha Allah, Salin Lagos ne, hakika ba a karya ba ne. To, Bari mu tafi a inda ya tsaye na fahimta, domin na taro abu ne daga sabon sa farko abu ba maganan nan abin da ya faru a Rano. To, wannan al'amari da ya faru a Rano, hakika tabbas yana nema ya kawo mana shakka da kuma barazana, domin abin da ba ganin sa ba a arewa. To, ni dai ban san menene wannan jami'in da aka kashe ya aikata ba, ban san menene ya faru ba har aka yi masa wannan abu. Amma ni a nawa tunani gaskiya wato tarbiyya ne ya lalace, lalacewan tarbiyya daga mu dukkanmu gabaki ɗaya har da hukuma. Don hukumar mu kwata-kwata in ta ana bin tsarin doka yadda doka ta ce ya shimfiɗa a bi, in kai a yi maka, da wannan abubuwan duk ba su kawo irin wannan lokaci ba. Sakaci daga hukuma, in ka aikata laifi aka kama mai laifi, a maimakon a gaggauta hukunta shi a bayyane kuma mutane su gani don na gaba su ji tsoro, amma ina, rashin hukunta masu laifi shi yake kawo aikata laifi yayi yawa. Sa'annan kuma su kuma waɗannan yaran, gaskiya ni ma bana goyon bayan a ce wai a yi haƙuri ko yara ne ko a nemo su a hukunta su zai zama izina ga na baya.
Na'am, to muna
Sa'an nan Abdul Fatah, da Allah zan baka shawara, a ko ranar da ga wani tattaunawanka da waɗansu 'yan siyasa, ka daina barin su a wuri guda, ka dinka shiga tsakiyar su, ka bar ɗaya ya tsaya daga hannun daman ka, ɗaya hannun hagu. In ba ka ba wata rana za a yi dambe a wannan wurin naku. Tashi lafiya, ra'ayi na kenan.
To muna godiya ƙwarai da gaske. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Hajji
Abu ga ka sauƙi, barka da shigowa.
Barka da ƙoƙari. Ina ma bako barka da zuwa wannan gida mai albarka.
Yana amsawa.
Kana tare da Habu Uba mai kantin sauƙi ta jihar Katsina.
Na'am.
Yau ni zan je kai tsaye ne akan shigulgulan da shugaban kasa Tinubu ke yi yau ɗin nan na ECOWAS.
Ta cika shekara 50.
Yauwa, to ni abin da nake gani, ya kamata a ce shugaba yana da kaifin hankalin da cewar ya kamata a ce ya kula talakawansa waɗanda suke cikin tashin hankali da musifa da sun shiga cikin kullum suna shiga cikin talauci na fattara da tashin hankali na rashin kwanciyar hankali. A yau an ce shugaban kasa yana can birnin Lagos ana ta shigulgula, wanda yake shi wannan ECOWAS nan ba su suka zaɓe shi ya zama shugaban kasa ba, talakawan Najeriya su ne suka zaɓe shi ya zama shugaban kasa. Wannan talakawan Najeriya shine Allah zai tambaye shi haƙƙin da ya riƙe akan al'ummar Najeriya. Ya kamata a ce ya zo ya bibi 'yan Najeriya waɗanda aka musu alƙawura na zaman lafiya da kwanciyar hankali da samun roman demokaradiyya. Ya kamata a ce shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu shi ne ke ƙoƙarin a zo a yi, amma duba ga cewa yanzu duk ɗan Najeriya da ka sani a yanzu baya cikin kwanciyar hankali, kullum yana cikin masifa da tashin hankali da kuma fatara tana ƙara bai ɗan Najeriya. Amma har ya zuwa yanzu a cikin wannan gwamnatin da ake tafiya ba a kawo solution ɗin da za a kawo ƙarshen wannan talaucin da ake fama da shi ba. Duba ga cewa a yanzu ni da nake jihar Katsina akwai ƙananan hukumomi da dama cewa in dai ruwan saman nan ya zuba, amfani musamman amfani ya fara girma, ba ta yadda za a yi wannan gwamma ya zo ya nemi gabaki ɗayan su. Amma har ya zuwa yanzu ba wani abu da aka yi na kwakwasa domin cewar a ga cewa an yi noma cikin kwanciyar hankali cikin salama, ba wannan tsare-tsaren. Amma ga shugaban ƙasar ana cikin ana koliya a can birnin Lagos, wani talaka suna cikin tashin hankali. To da shi muke cewa ya kamata a ce shugaban kasa ya zo ya riƙe mutanen shi domin a kyautata mishi, domin a kyautata al'umma, domin su samu abin da za su riƙe, musamman takin nan na zamani a ba su. Allah ya kawo mana shugabanni na gari, ku tashi lafiya.
To muna godiya Habu ga kantin sauƙi Dabai a jihar Katsina. Muna godiya da wannan gudumawa taka da ka ba mu. A to ga wani kiran ma cikin shirin. Na assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam. Wala Abdullahi, an tashi lafiya a gida?
Lafiya lau, alhamdulillah.
Allah, kana magana da Sama'ila Abdullahi daga nan Shinkafi Local Government, Zamfara.
To ina gudumawar ka cikin shirin?
So gudunmuwa ta nan wajen ɓangaren matsalar tsaro. So kaga mu da muke nan Shinkafi, musamman Shinkafi, Zurmi, Isa, Sabon Birni, kamar yadda nake koka ma.
Na'am.
Mu matsala shugaban kasa mun gani ya ba da order and directive, abin da a shawarorin mu yanzu ga ministan tsaro babba da ƙarami. Dan yankin ga na Zurmi, Shinkafi da Isa zuwa Sabon Birni. Mutanen nan har yanzu suna matsa mutane wallahi. Dan akwai wani wuri yanzu daga Shinkafi zuwa wurin bai wuce kilomita 2 ba, amma kullum ko jiya muna tare da wani yaro sun halbo mai kayan mashin.
A'udhu billahi.
To kaga wannan wurin da dai In nan babu gada, babu hanyar mota da za su je yanzu in ruwa ya kama. Amma daga Zurmi, shawara da shi ministan tsaron ba ƙarami ya sani, shi mai girma ministan tsaro Badar bai san nan yankin ba. Wurin da in an aje soja Land Army, in aka aje su aka ce su ɗauka daga Sabon Birni zuwa daga Zurmi zuwa Sabon Birni, su ɗauka wannan wurin operation baji ba gani, wallahi za a kai ƙarshen mutanen nan. Yanzu in aka ce an aje soja Manawa, an aje soja Kamarawa, an ka ce an aje soja ba kai nan inda Turji yake, da aka ce kamar yadda suke Bafara yanzu, wallahi ko kishirwa tana sa su fito da cikin dajin. Kuma in aka yi ne operation nan, ina mobile suke wanda in suka yi kumin wurin da tiya ga dole sai mutanen nan sun fita. Eh, amma a je a tafi yanzu, a je a dawo, wallahi abin yana ba mutane tsoro. Sai an kusa a kai gare su kuma sannan ka ji an wuzuro an dawo. Ba da abu ka abun ba zai kare yanzu in damuna ta kama. Yanzu haka ma mutane suna jin tsoron su je ko su yi sassabe balle shuka.
To Allah da ya sauke.
To kaga yanzu abba shawarar da muke ba da ga shi mai girma ministan tsaro, dan Allah su duba su aje soja daga Zurmi zuwa boundary na gurbin Kore, su tada su yi arewa su ce suna son Sabon Birni ta nan wurin, ka gani wallahi duk wanda yake dajin sai ya fita. Dan wuri ne bai wuce kilomita 22 ba, kwaɗin kawai ya faɗin.
Na'am.
Daga Zurmi zuwa Sabon Birnin bai wuce kilomita 63 ba.
To muna godiya ƙwarai da gaske, Allah ka mana sauƙin wannan al'amari.
Amin amin, Malam Abdul.
To muna godiya. Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Da wa muke tare kuma daga ina?
Yawa, kana ji na?
Muna jin ka, da wa muke tare kuma daga ina?
Yawa, suna na Rabi'u Rano.
To barka da shigowa cikin shirin.
Yawa, ina so in yi magana akan abin da ya faru a ranar ne, batun DPO da aka kashe.
To muna tare da kai. Me ya faru a ranar?
Yawa, wato abin da ya faru a farko.
A ba kafin ka amsa wannan tambaya, shin kai dan Rano ne mazaunin Rano ko kuma kana wani gari ne kai dan Rano ne kai ma labari aka baka?
Eh, lallai labari aka bani.
To muna godiya, muna godiya ƙwarai da gaske. Kawai faɗi abin da ba ka sai ba sai ka ba mu labarin ba, faɗi kawai ra'ayinka.
To shikenan, ra'ayina nan shine wato su kansu jami'an tsaro akwai buƙatar a su daidaita yadda suke aiki. Yaro ne yake guduwa babur, aka kawo shi don su masa hukunci. To DPO ya sa aka yi masa duka.
Yanzu duk dai labari kake ba mu yadda aka baka labari, muna son ka faɗa mana ra'ayinka kawai. Yawwa, eh, ba ba son jin wannan labari.
Saboda haka wannan DPO din ya ɗau wannan gawar yaron ya kai, ya je kai gidan ubansa. Ya ce gashi nan su rufe ɗansu. Matasa suka yi fushi, suka zo suka yi abin da suka yi.
To muna dai jin ka, har yanzu ka gaya mana menene ra'ayinka akai ba.
Yawa, ra'ayina shine wato su kansu ba jami'an tsaro yana da kyau su sake nazari kuma su duba yadda ya kamata su ringa gudanar da aiki, musamman wajen hukunci.
Na'am, to Allah sa labarin ya kai gare su sai su ɗauki matakin da ya dace.
Amin amin, masha
To muna godiya ƙwarai da gaske. Akwai dalilin da ya sa muka tambaye shi cewar shi mazaunin Rano ne ko kuma ɗan Rano ne wanda yake mazaunin wani waje, saboda tunda yanzu ga labarin da jarida ya rawaito, shi ma yanzu kun ga labarin har ma so ya karkata wani waje ga baki ɗaya, shi sa muka dakatar da shi muka ce ya gaya mana ra'ayinsa. To amma ina ganin tunda a daidai wannan gaba din bari mu ɗauki kira na ƙarshe a cikin shirin. Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam, an tashi lafiya?
Da wa muke tare kuma daga ina?
Eh, kana magana da Malam Abdullahi daga Jos.
To ina ne, menene gudumar ka a cikin shirin?
Eh to gudumawa na da lokaci na shine game da jami'an tsaron nan, kaga har Allah yanzu lokaci ne wanda talakawa za su dan je gona su nemi abin da za su ci a cikin su. Yawa, to kuma gaskiya wannan abu dai ba za mu iya ce gashi gashi ba, amma dai ina tunanin manyan nan suna da yanda in Allah ya taimaka dai za su iya yin abin da za su
Daƙile wannan abun lokaci guda.
Na'am.
Sai dai rashin ba da ƙarfin gwiwa ga riga abun.
Wannan haka yake.
Saboda haka muke kira gare su su duba su girman Allah su taimaka. Ba wai don mu ba, su duba saboda Allah a ba ma wannan jami'an tsaro yadda za su samu kowa ya je dan nemi abin da ya sa ya ci.
Muna godiya ƙwarai da gaske.
Saboda kana da gona inda ba ka tafiya gida kuma an hana ka je kai aiki kuma ai bai yi ba.
Na'am, to muna Muna godiya ƙwarai da gaske.
Don Allah muna kira gare su da Allah su yi haƙuri su ba da ƙarfin gwiwa akan wannan tafiya.
To muna godiya ƙwarai da gaske.
Kuma su taimaka ma jama'a da Allah.
To To alhamdulillah.
Talakawa su samu wani abu.
To aka ranka Allah, bari mu dawo gare ka Honorable Kadeji, a kiraye kiraye da aka yi a cikin mintuna 2, menene za ka yi cewa?
To alhamdulillah, wato akwai wanda ya kira daga Zamfara ya ce wajejen ina ne da Da abin nan.
Shinkafi.
To ina tsammani wannan sako ya bayar, in Allah ya yarda mu da yake mu watakila mun fi shi kusa da su, za mu isar da wannan saƙon nashi, don ba ma son a ce a sake hana mutane noma. Allah ya sa shi wanda yake ƙaramin minista ya yi gwamna a gurin. To in Allah ya so ya yarda, ka gaya ma shi wannan, in Allah ya so ya yarda wannan saƙon da ya bayar shine muke so ka itar da sako inda zai iya isa. To mu da yake mun fishi ga halamu dai mun fishi kusa da su, to za mu iya gaya musu cewa fa ga sako kuma muhimmi, wanda wannan gurin in an je kusa da za a cimma 'yan iskan nan, sai a sake dawa baya a yi gaba saboda a gama da su. In Allah ya yarda, mu da muke ta addu'a muna ta roƙon Allah ya kawo ƙarshen wannan fitina, ya kawo ƙarshen. Yanzu ma ne abin da mu muke so mu faɗa da yake ba lokaci, amma zo sponsor ɗinsu a je after sponsor ɗinsu wanda suke ɗaukar nauyin su ne za a bi a magance su. Amma wannan sako da ya bayar, insha Allah za mu san hanyar da za mu yi mu isar da wannan sako ma waɗanda za su tabbatar da cewa an yi wannan abu. Iya abin da zan iya cewa kenan.
Na'am, to ƙwarai da gaske masu kallon mu, muna godiya ƙwarai da gaske da kasancewar bibiyan mu da kuke ta dukkanin shirye-shiryen mu. A duk lokaci za mu da tabarman shirin. Kada kuma ta dai yau rana ne ranar wato yara da aka ware shi ta da fatan dai yaran suna samun kulawa daga wajen iyayensu yadda suke samun kulawa a koda yaushe. Amma dai yau din dai rana ce ta musamman, tare da fatan iyaye na san yau ba aiki, da fatan cewar yau suna tare da iyalan nasu a daidai wannan lokaci, za su ɗauki yaran su da su ko ziyare-ziyare, gaishe da yan uwa da abokan arziki da dai makamantansu. Fatima, gare ki.
To masu kallon mu, haka ne, haka zancen yake. Duka duka a nan muka zo ƙarshen shirin namu. Ni Fatima Muhammad Mudi nake cewa da ku a huta lafiya.
Tare da fatan alkhairi. Wannan kenan a daidai wannan lokaci a madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa. Suna na Abdulfatah na jagoranci shirin, sai kuma bakon namu Honorable Umar Musa Gital, wanda yake masani akan tattalin arziki kuma mai sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum, sai abokan aiki da suka taya shirin ya zo muku, sai mai lura da shirin shugaban sashen Hausa Malam Umar Muhammad Gombe, wanda nake wakilta a halin yanzu, nake mana fatan mu kasance cikin ƙoshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.